Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 33 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata ace mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan length clause or length function a cikin SQL. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan substring a cikin SQL. Abinda wannan substring yake yi shine ana amfani da shi domin a extracting na kalmomi a cikin data da muke da su. Kamar wanda suka koyi Excel, za ku ga akwai function na left, function na right, function na mid, duka ana amfani da su domin a extracting maybe specific numbers or alphabets or initials daga cell. So substring ma abin da yake yi a cikin SQL kenan. So let me open my query. Let me use the database Hamad. So let's say select all from, so that we can see what we have. Okay, so let's say this, we select all the data. Let's say we want to select initials of full names. We want to select the initials of full name. Let's say we want to select 3. That's what we want to select, the initials of full name. So to do that, you just need to say comma. I'm just going to do this comma. So I will say sub, because I want to have it attached in also in some table in attached to this. But if I want, I can remove this also. I can say sub string, sorry, substring. Then in this open bracket zaka buɗe parenthesis guda biyu. A cikin wannan bracket ɗin zaka saka abubuwa guda uku ne. Na farko, sunan column ɗin da kake nema. Na biyu, starting point na alphabet ɗin da kake so ka fara, maybe daga wace kalma kake so ka fara ɗauka, kake so ka fara cirowa. So za ka rubuta wani kalma kake so ka fara cirowa. Na uku shine adadin kuma kalmomin da kake so ka ciro. So mu fahimta, sunan column shine farko. So let's start with full name, comma. Na biyu, wace number kake so ka fara da ita? Let's say muna so mu fara da number 1, so we say 1. How many characters we want to remove from the full names, that is initials of everybody's name, let's say 3. So this is how it works. So I can put any one that I want, but let's bari mu fara da wannan misali. So now if we do this, you see we extract three characters from each name. Mun cire character uku uku daga sunan kowa, because na ce a fara daga 1 sannan kuma mu cire 3. If you like, you can start with character number 6 if you want, and you want to remove 3 from there. So now if I extract it, whatever character number 6 is from anybody's name, that's how it's going to start. And some of us, you see, some of the people za ku ga cewa akwai space, za ku ga 2 characters ne, no, it's 3, saboda akwai space farko. So it's count with the space. Mun san cewa space ma is part of the string characters da muke da su. So that way it will count, zai counting the space duka a ciki. Za ku ga wanda bai da space ya ba mu uku. Kun ga wannan mad in ko mad ya ba mu shi, wannan ina ya ba mu, amma wannan T space L bai ba mu ba saboda akwai space a ciki. So it will count it like that. So this is how it works. Haka ake amfani da wannan substring format da muke da shi. So function da muke da shi. So please practice this substring. If you like, you can do whatever you can have maybe from 1. Maybe you want to extract 7 characters, for example. Can I select duk column inda yake buƙata kai selecting nashi? Let's say maybe you want to select all, then we put comma, so that sai mu ga ya muna attaching wannan table inda muke da shi. So let me just put 3 like this. Maybe kana so kai create initials na kowane state ne. So idan kai wannan, kai create initials na maybe states ne ko country ko whatever, kai creating initials kamar haka. So wannan shine, and this is how you create, how you can use substring a cikin SQL. Kuma nan za mu tsaya insha Allah cikin wannan bidiyo, da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.